Idan ka yi mafarki, me ya kamata ka yi? Mafarkin da za ka yi ɗayan biyu ne, ko dai ka yi mafarki mai kyau ko ka yi mummuna, haka ne ko? Idan ka yi mafarki mai kyau, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ra'a ahadukum ru'ya yuhibbuha, duk wanda ya mafarki na abin da yake so ya ji daɗi, ya ce fa inna ma hiya min Allah, Allah ne ya aiko wannan mafarkin. Falyahmadillah alaiha, ya gode wa Allah akan wannan mafarkin da ya gani. Wal yuhaddith biha, kuma ya bayar da labari wa mutane masoyansa cewa naga kaza, naga kaza, naga kaza. Ana fahimta ko? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a riwayar Muslim yace, wala yukhbir illa biman yuhib, wala yukhbir illa man yuhib, kar ya bada labari sai wa wanda yake so, sai masoyinka, kai ma kana son sa, mai maka fatan alkhairi, shi kawai zaka faɗawa. Irin wannan mafarki na musamman ne, ba kowa ake faɗa ba. In kai mafarki mai kyau to ka faɗa, amma kar ka faɗa wanda yake gaba da kai ko wanda zai faɗi mummunar magana. Wanda ka san in ka faɗa alheri zai faɗa, sai ka gaya masa. Daga cikin waɗannan hadisai mun fahimci cewa in mutum ya mafarki mai kyau, na farko ya gode wa Allah. Kana farkawa ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, ka yi godiya ga Allah da ya nuna maka. Na biyu, ka roƙi Allah, Allah ya sa abin da ka gani nan ya tabbata. Ta yiwu ka ga wani abu na alheri ne a ranar kiyama. Kawai sai ka ga a ranar kiyama gashi nan ana ta kiran mutane, list ɗin mutane a wuta, ga abokinka wane an ja shi, ga wane an ja shi, ga wane an ja shi. Kawai can sai ka ga Annabi ya nuna kai ce zo nan, sallallahu alaihi wasallam. Ka zo kuma ka ga manzon Allah yana maka fara'a, ya baka hannu. Shin kun sha hannu ko ba ku sha ba ka farka? Ai alhamdulillah gare ka. Ana fahimta ko? To irin wannan in ka gani, kai ta bada labari wa duk masoyinka a taya ka murna, kuma ka gode wa Allah, kuma ka yi addu'a Allah ya sa ta tabbata. Sai ka ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ƙara iltizami da sunnansa saboda ya tabbata gare ka. Abu na uku shine sai ka bayar da labari wa mutumin da kake so. Abu na huɗu kuma shine kar ka ba da labari wa duk wani da kake gani mai hasada ne ko mai kyashi wanda zai ji haushin abu, kar ka gaya masa, kawai ka bar shi. Musamman in shi kana gani shi aka ja ɗin nan aka kai shi wuta, kai aka kai ka aljanna, wala kar ka gaya masa. Sai dai ka ce wane a riƙa kulawa dai, wane a kula, ka san duniyar nan ba tabbas, wane a kula. Amma ka je ka faɗa ya ce maka kai ne ɗan wutan ba ni ne ɗan wuta ba, kaga wannan ya ɓata maka aiki. Yawwa. Sannan idan ka ga mummunan mafarki, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'a ma yakrahuhu, idza ra'a ma yakrah, idan mutum ya ga abin da baya so, falyata'awwadh billahi min sharriha, ya nemi Allah ya tsare shi daga sharrinta, wa min sharri shaytan, da sharrin shaytan, wal yatful thalathan, sannan yayi tofi sau uku, wala yuhaddith biha ahadan fa innaha lan tadurruhu, kuma kar ya bada labari wa kowa, saboda hakan zai sa ba mafarkin ba zai cutar da shi ba. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyabsuq an yasarihi thalathan, mutum yayi tofi sau uku a gefensa na hagu, wal yasta'id billahi minash shaitanir rajim, kuma ya nemi Allah tsari daga shaitan jefaffe sau uku. Sannan kuma wal yatahawwal an janbihi alladhi kana alayhi, sannan mutum ya canza makwanci, gefen da yake din ya tashi daga wurin ya koma gefe. A wata riwaya, duk waɗannan suna cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyaqum wal yusalli, ya tashi yayi sallah, wala yuhaddith biha an-nas, kuma kar ya bawa mutane labari. To a cikin waɗannan hadisai su kuma mun fahimci cewa idan mutum ya yi mummunan mafarki, to akwai abubuwa shida a kansa. Idan kyakkyawa ne, abubuwa huɗu muka faɗa: ka gode wa Allah, ka roƙi Allah ya tabbatar maka, ka bayar da labari wa mutumin kirki wanda kake so, sannan kar ka bayar da labari wa mutumin da ba mutumin kirki ba ko wanda kake gani zai maka hasada. Abubuwa nawa kenan? Hudu. Idan kuma mummuna ka gani, to abubuwa shida. Na farko, kana farkawa ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kamar wani ya mafarki yana boxing, yadda ki bango ya tashi, wallahi sai da ya karya hannunsa. Kaga wannan ai shaitan ya so ya masa illa kenan. Yanzu wannan inda wani barawo ka samu ka daka, ai kaga da ka dan more, ya zo maka sata, amma ka daki bango kuma har hannunka ya karye, kaga wannan shaitan ya so ya masa mummunan illa kenan. To shi yasa ya ce ka nemi tsarin shi, saboda in ya samu damar ya maka haka, nan gaba in ya samu dama mai zai maka?
Sai sa ka ɗauko wukar da take ƙarƙashin abin ɗinka ka sari kanka, ko ka jawo bindiga ka harbi kanka kana bacci. Ko ya sa ka masu ciwon sleeping sickness da za ka iya fita mota ta buge ka, ko kana cikin tafiya ya sa ka kai bacci da ƙarfi ya sa ka je ka yi accident. Da yawa daga cikin accident shaitan yana sa wa mutane ta hanyar su yi bacci ya danne su, sai ya ga sun zo da kan hatsarin sai ya sa su farka. Duk shaitan yana iya sa irin wannan. To kaga shi yasa kana ganin shaitan ya fara zuwa maka a mafarki yana kawo maka mummunan abu, ka nemi tsarin Allah daga shaitan. Abu na biyu shine wato ka nemi tsarin Allah daga sharrin abin da ke cikin mafarkin, don ta yiwu akwai wani mummunan labari ne a ciki. To ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin, ko ma menene muninsa, Allah ya raba ka da shi. Na uku shine mutum ya yi tofi gefen hagunka, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuna fahimta? Ka tofa sau uku a gefen hagunka, saboda shaitan ta ina yake zuwa? Ta hagu yake zuwa. Sai ka nemi tsari daga Allah akan yayi nesa nesa da kai. Abu na huɗu shine kar ka ba da labari wa kowa, kawai kai shiru abinka. Saboda kar ka faɗa wani ya ce maka to, ya Allah ya sauke. Kaga cap ɗin ma wani abu ne, kaga zai ƙara razanar da kai. Don haka kai shiru abinka. Duk wannan abin da ka gani mai muni ba wanda zai iya raba ka da shi sai wa? To tunda Allah ya sani, ka nemi tsari daga, ka nemi tsarinsa, ka nemi kuma tsarin sharrin shaidan a cikin mafarkin, shikenan ka gama, kar ka faɗa wa kowa. Na biyar shine ka tashi ka yi sallah. Idan munin yayi yawa, ka tashi ka je ka yi alola, ba za ka koma bacci ba kuma yanzu ka. Shaidan ya zo kun kwanta tare kuma ka zo ka ci gaba da kwanciya da shi. Tashi ka je ka yi alola, sai ka zo ka yi sallah raka'a biyu, sai ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin wannan abin da ka gani. Sannan kuma sallah tana koran shaidan yayi nesa. Abu na shidda shine sai ka canza wurin kwanciya. In kana kwance daga gefen gado ta nan, sai ka canza ka koma ta ɗaya side ɗin. In kana gefen katifa ta can, sai ka koma ta can. Ba wai na nufi in kana dama sai ka koma hagu ba. Ana fahimta ko? In kana ta gefen nan, sai ka koma ta gefen can. To sai babi na ƙarshe shine wata hanya ake bi in kana so ka yi mafarki mai kyau, ka zama kana yin arruɓiya, ba ka yin munanan mafarki, kuma yadda mafarkinka zai zama irin na gaskiya. Ta yaya ake yi a fara irin wannan in baka taɓa yi ba? Wani ya ce shi yana so ya mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, don Allah ya zai yi? To ga ɗaya daga cikin hanyoyin da ake yi. Ana fahimta? Idan mafarki ne mai kyau generally, to abubuwa shida ne. In mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kake so ka yi, sai ka ƙara da na bakwai. Abu na farko shine as-sidq, ka zama kana da yawan gaskiya. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawan gaskiyarka yawan yin mafarkinka na gaskiya, yawan ƙaryarka yawan ƙaryarka a mafarki. Saboda ba yanda za a yi, duk abin da mala'ika zai gaya maka, me zai gaya maka? Gaskiya zai gaya maka. To in kai makaryaci ne, mala'ika ba zai zo yana irin wannan harkar da kai ba. Don haka duk mutumin da ya zo ya ce maka ma ya yi mafarki yana so a fassara masa, sai kaga asali makaryaci ne, to ka rabu da shi, kar ma ka ma saurare shi. Kuna fahimta? Saboda mafarki na gaskiya yana da alaƙa da gaskiyar ka kai. In kana so ka zama mai yin mafarkin gaskiya, kuma galibi in ka ga abu ya tabbata, to kai ma ka zama duk abin da ka faɗa gaskiya ne. Ka hana kanka yin ƙarya komin daɗinta, ka ɗora wa kanka faɗar gaskiya komin ɗacinta. To wannan zai saka ka fara yin mafarkai na gaskiya. Kuma mun faɗi amfanin ya zama ana baka satan amsa kafin abu ya faru, ai ka samu daɗi. Kaga wannan baiwa ce ba ƙarama ba, amma baka iya samun ta sai kana da gaskiya. Abu na biyu shine ka riƙa cin halal. Duk abin da ka san kana ci na haram, ko a cikin sana'arka akwai harkar haram, ka yi nesa da shi, don ba za ka rinƙa yin mafarkin gaskiya ba. Ba yadda za ka yi ka ci haram, ka yi tatul, ka kwanta ka yi bacci, kuma mala'ika zo yana baka labari mai zai faru gobe. Waɗansu suna jin yunwa, waɗansu har mutuwa suna yi sakamakon wani abin da kai ka danne ka ci. Amma kuma ka zo ka ce kuma za ka zo ka yi mafarki na gaskiya, mala'ika zo yana baka labari, kai ne ɗan gidan wa? Ba za ka samu wannan gatar ba. Abu na uku shine kiyaye al'amuran addini na al'amur wan nahi. Abinda aka yi umarni ka zama kana kula da sallah, kula da azumi, abubuwa dai na umarni na addini, abubuwa na haram ka guje su. Duk abin da Allah baya so ka guje shi. Ka rikida ka zama mutumin kirki. Duk inda Allah yake so ya ganka ana ganin ka, inda Allah baya so ba a ganin ka. Nawa kenan? Uku. Na huɗu, idan ka zo yin bacci ka yi alola.
Kuma kana da tsarki cikakke, kar ka kwana da janaba, ballantana baka da alola. Duk wani abu na rashin tsarki ka gama da shi, ka yi tsarki kafin ka yi bacci. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake sa a yi mafarki mai kyau. Wanda bai da tsarki ba zai iya irin wannan mafarkin ba. Ana fahimta? Abu na biyar shine in zaka kwanta ka kalli alƙibla. Kar ka kalli, wato ka kwanta da dama kuma ka kalli alƙibla. Yana daga cikin abin da yake sa a yi irin wannan mafarkin. Sannan abu na shida shine ka ambaci Allah, ka yi addu'o'i irin wanda aka saba yi kafin a yi bacci, da azkar ɗin da ake yi duka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Sannan kai ta faɗan ambato subhanallah, alhamdulillah, la ilaha, har kai bacci kana ambaton Allah. To wannan yana sa a yi mafarki mai kyau. Abin da yake karawa kuma kai mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kai ta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har kai bacci. Kana istighfari, kana salatin manzon Allah, kana istighfari, kana salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To in Allah da Annabi zai zo maka bayan ka cika waɗancan abubuwa. Na fata an gane. Sannan a yaushe ake kintata lokacin da za a irin wannan mafarkin? Ba koyaushe ba ne. Lokacin da aka fi yin irin wannan mafarkin shine bil ashar, lokacin ƙarshen dare, lokacin da Allah yake saukowa zuwa saman duniya kamar yadda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Allah ke cewa ina mai nema a bashi, ina mai neman tsari a tsare shi, ina mai tambaya a amsa masa. A irin wannan lokaci ne in kana so ka yi mafarki, ka cika waɗannan abubuwa, za ka iya mafarki mai kyau, kuma Allah zai iya baka labarai. Misali, ka tashi ka yi nafilolinka, ka yi sallolinka, ka yi addu'o'inka, ka zo za ka koma kwanciya, ka cika waɗannan abubuwa, kuma kana so Allah ya nuna maka wani abu da kai istikhara a kai. Kun san yawancin mutane in suka yi istikhara kawai amsan su shine Allah ya sa abun ya yiwu, in mai kyau ne, in ba mai, amma ba za a iya nuna maka ba. To in ka kai matsayin da za a nuna maka, sai Allah ya sa a mafarkin a nuna maka ba ma alheri ba ne, kamar rabu da shi, shikenan hankalinka ya kwanta. Ko ka gaya wa wane ba sai yayi abu kaza ba, sai ya sha wahala ba zai samu ba. Duk wahalar da kake shan nan ba da kai za a yi ba. Shikenan sai haƙura. Ko in wani mutum yana takarar wani abu kuma kana son sa tsakani da Allah, sai a nuna maka, sai ka ce mishi kama daina shan wahala, za ka kashe kuɗinka ne ba za ka samu ba, amma an zo nan gaban Allah da kai za a yi. Shikenan mutum yana iya ganin wannan in ya cika waɗannan. Amma yaushe ne kuma mafarki ya fi ƙarya? Shine mafarkin farkon dare, shine lokacin da shaidanu suna dawowa, sun gama hayaniya suna dawowa. Ka kwanta farkon bayan isha'i kai mafarki ko na bayan la'asar, a wannan gaskiya yawanci ba na gaskiya ba ne. Jama'a an fahimta? Waɗannan abubuwa da muka ji fa'idoji ne kaɗan, su ne babin farko daga cikin babuka uku da za su zo mana a cikin waɗannan darussa na wannan shekara in Allah ya so, dangane da mafarki. Muna fata Allah Ubangiji ya albarkace mu da abin da muka ji, mu yi aiki da shi mai kyau, wanda kuma yake na kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.